Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Sarki Comfort ya shiga tararrafi, gaba rijiya baya siyaki. Babu wani hanya da zai iya tseracewa daga wannan faɗa. Babban ɗan majalisarsa Dattijo Sarkin Gida, wanda ya gaje shi daga wajen mahaifinsa, ya riga ya bayyana masa cewa rashin shigarsu faɗan ita ce mafi alheri. Amma kuma sun riga sun shiga. Saboda haka dai suna tsoron abin da zai je ya zo a lokacin da Yarima Ahmad ya riga ya gane cewa fa su ne suka ba wancan arnan dajin dama suka wuce ta cikin garinsu. Abin da ba su sani ba shine tuni Ahmad ya riga ya gano hakan, ba don komai ba kuwa saboda arnan dajin da suke kewaye da garin Ahmad dukkaninsu ba su fi mutum 3,000 ba. Amma kuma mutanen da suka kawo masa hari sun kai mutum 9,000 zuwa 10,000. Saboda haka dole maƙwabtan arnan daji ne suka shigo. Tuni wannan labari ya je masa. Ba ma wannan gari na Sarki Comfort ba kaɗai, akwai wasu garuruwan wanda suka bari arnan dajin suka wuce ta cikinsu. Ahmad ya riga ya san haka, kuma kawai jira yake yi lokaci ya zo da zai nuna masa fushinsu. Za ka iya cewa wannan dattijo tsohon ɗan majalisar Sarki Comfort ya yi hasashe, hasashen nasa kuma ya dace da gaskiya. Saboda haka dai wannan sarki wanda yake za ka samu yana da ƙarancin shekaru dududu da kaɗan ya haura shekara 30, ya ɗan gyaɗa kai a hankali, shi ma ya fuskanci haka. Da son samu ne da a ce tuntuni ba su juya wa Yarima Ahmad baya ba. To amma kuma a yanzu da ya ƙara tunani, idan da a ce su su kaɗai za su juya baya su ce sun hana arnan dajin wucewa, su kuma juya umarnin da rundunar King's Legion suka bayar, tabbas da tuni rundunar ta King's Legion sun ba wa arnan dajin dama su baje garin. Ko da a ce arnan dajin ba su yi musu komai ba, da tabbas daga zarar sun gama da Ahmad za su juyo kansu. Daɗin daɗawa, waye zai taɓa tunanin arnan daji har mutum 9,000 ɗauke da deba guda 23 ba za su yi nasara a kan Yarima Ahmad ba? Dududu Yariman nawa yake? Matakin sammai ne. Idan ka ɗauke babban hadiminsa Kwamanda Sileni, babu wani mutum wanda yake zai iya ɗaga yatsa a cikin rundunar tasa. Saboda haka dukkanin wani hasashe da dukkanin wasu bokaye da wani bugun ƙasa da aka yi ya daɗe da nuna cewa fa Ahmad zai taɓa ƙasa. Waye zai tunanin dukkanin wannan 'yan duba ba za su gano gaskiya abun ba? Saboda haka dai sarkin yana ƙara jaddada kansa cewa fa ba shi da zaɓi, ba shi da wata ƙofa banda ya amshi wannan ƙuduri da King's Legion suka zo da shi. Idan haka ne, inji sarkin, muna buƙatar mu tsaya tsayin daka, mu tabbatar wannan karan wannan Yariman bai suɓuce mana ba. Duk yadda za mu yi mu tabbatar mun kashe shi. Abu na farko da ya kamata ma mu fara yi shi ne mu tura masa ɗan aiki, mu kuma tura 'yan leƙen asiri. Dukkanin wani dalili da ya sa ya yi nasara, mu ji shi, mu san abin da za mu fuskanta nan gaba, saboda dai mu shirya masa. Daɗin daɗawa, garuruwa nawa ne wanda suka yadda za su yi wannan aikin tare da mu? Na tabbatar halin nan da muke ciki su ma shi suke ciki. Wataƙila yanzu suna so su ja da baya, to amma babu dama. Dukkaninmu idan da za mu haɗa hannu da ƙarfe, deba nawa za mu iya samarwa? Mayaƙa nawa sammai za mu iya samarwa? Ƙassai nawa za mu samar? Mu zauna mu yi lissafi, yaƙi ɗan lissafi ne. Wannan shi ne abin da nake ganin ya kamata mu yi kafin ma mu amince wa buƙatar nan ta King's Legion. Idan muka ga tabbas ko me muka yi babu nasara a ciki, abu ne mai sauƙi mu je mu nemi afuwa a wajen Yarima Ahmad. Idan ma ya daina siyan mana da ƙarfe ko ya daina siyan mana da kayan gona, hakan ba matsala ba ne a yanzu. Za kuma mu iya haƙuri da ɗan karayar tattalin arziki na ɗan lokaci kafin ya huce. Amma idan ya zamana cewa mun shiga yaƙin da ba za mu yi nasara ba, ba karayar tattalin arziki ba ce kaɗai, a'a, asarar rayuka ce za mu yi, ranmu da.
Da na dukkanin abin da muka mallaka. Ko da sarkin ya gama bayani, sai dukkanin ragowar 'yan majalisar tasa suka gyaɗa kai cikin amincewa. A take suka yanke shawara, aka kuma tashi ɗan aike domin dai ya je su gana da Sarki Ahmad, su kuma ji daga bakinsa. Za su yi amfani da wannan abin da ya faɗa ne domin dai su ma gane wai shin ya ma san abin da suka aikata, kuma idan ya san abin da suka aikata, yaya yake jin haushinsu, yaya fusatarsa take. Daɗin daɗawa, a tare da wannan ɗan aike an haɗa mutane wanda za su shiga garin su kuma yi leƙen asiri. Wani abu dai ya faru ne 'yan awanni kaɗan bayan tattaunawa da wannan sarki mai suna Comfort ya yi da wancan ɗan aike da ya zo daga rundunar King's Legion. Kuma dukkanin abin ya faru ne 'yan awanni kaɗan bayan kammala yaƙin da ya faru tsakanin Ahmad da wancan arnan daji. Saboda haka dai, a lokacin da Ahmad ya koma gida ya kuma kira Nusi suka fara cin abinci, za ka iya cewa tuni wannan tawaga ta ɗan aiken da aka turo masa da kuma mutanen da suke tare da shi a matsayin 'yan leƙen asiri sun rigaya sun iso ƙofar garin, suna jira a ba su dama su shiga cikin garin. Masu gadin suka daka masu tsawa, ko kaɗan ba sa niyyar ba su dama su shigo cikin garin. Ba don komai ba, sai don kasancewar dukkaninsu a fusace suke da wannan maƙwabtan garuruwa. Abokansu ne na kasuwanci, to amma kuma babu wanda a cikinsu ya ga cewa ya kamata ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu agaji. Hasali ma sai dai labari da ya zo musu na cewa arnan dajin sun biyo ta wasu daga cikin wannan garuruwa, sun kuma zo sun yi ƙoƙarin halaka su. Shugaban masu gadin yana ganin wannan mutane su ne ƙololuwan munafunci. Da a ce ba su yi nasara ba, da da su za a zo a kwashi ganima a garin. A yanzu kuma da suka ga Yarima Ahmad ya yi nasara, har sun turo masa ɗan aike, wataƙila ɗan aiken ya zo masa ne da saƙon taya murna irin na munafunci. Saboda haka dai shugaban masu gadin ya yanke shawarar ba ma fa zai sanar da Ahmad zuwan wannan 'yan aike ba, ya kuma bar su a ƙofar garin suna ta jira. Wataƙila da za a biya ta tasa, da tuni ma ya yi amfani da kibbau ya harbe wannan 'yan aiki. Amma ba ya sanya abin da zai zo ya da na sani abin da Yarima Ahmad ba zai so ba. Saboda haka dai ya haƙura ya kuma zuba musu ido. Yanzu ba za ku buɗe mana ƙofa mu shigo ba? Shin kuna raina shugabanmu ne Sarki Comfort? Shin ba kwa ganin wannan nuna ƙasƙanci ne da rashin girmamawa a wajen sarkin namu? Mun fa gaya muku Sarki Comfort ne ya turo mu da saƙon taya murna. Mun zo ne da kuma magana ta kasuwanci. Tsakaninmu da ku shekara da shekaru ne na kasuwanci. Muna siyan kaya daga wajenku, kuma kuna siya daga wajenmu. To kuma na meye za ku ƙi buɗe mana ƙofa? Ku je ku gaya wa shugabanku, ku gaya masa mu ne muka zo. Tabbas ba zai aminta ba da wannan abu da kuke aikatawa. Shugaban tawagar, wanda kana ganin sa ka san cewa ya saba yin surutu, wataƙila saboda haka ma aka zaɓo shi aka turo shi, ya ci gaba da magana. Sai dai kuma masu gadin sun yi kamar ma ba su san magana yake ba. A daidai lokacin da wannan abubuwa suke faruwa, wataƙila ƙaddara ce, wataƙila kuma yanayi ne dai na tafiya al'amura. Domin dai za ka iya cewa ta can ɗaya gaɓar ƙarshen wannan gari na Yarima Ahmad, teku ce, teku iya ganinka. Daga kan wannan teku za ka iya cewa jirage sukan zo daga can wata nahiya. Wannan nahiya ita ce nahiyar da za ka iya cewa ita ce ta ƙarshe kafin dai ruwan Maliya wanda mutane ba sa hawansa. Akwai ƙabilu da dama, akwai kuma Manya-manyan sarakuna a can waccan nahiya. A sau da dama waccan nahiya sukan ƙaraso su kuma turo jirage wannan nahiya ta Wilberforce ba don komai ba sai don ciniki. Akan yi ciniki, wani lokacin ma kuma akan ɗan samu saɓani, akan kuma ɗan yi yaƙe-yaƙe. Waɗancan ƙabilu wanda suke bayan wannan ruwa, wanda kuma suka fi kowane ƙabilu kusa da ruwan Maliya, wanda dai zai kai ka can daulolin yamma inda Ururu suka zo. Wannan ƙabilu za ka iya cewa ƙabilu ne masu ƙarfi. Tabbas ƙarfinsu bai kai ƙabilar Wilberforce ba da kuma daularta. Amma tabbas daga cikinsu akwai manyan ƙabilu. Tun Ahmad yana yaro an sanar da shi wannan labarai na dangane da taswira a ilimummukan da aka koya masa da shi da yayansa Ikenga. An kuma bayyana masa irin ƙarfin ƙabilun. Akwai wani lokaci a tarihi lokacin da manyan ƙabilu irin su Shishiri da Nara suka so su juya wa Sarki Aldama baya. A wannan lokaci Sarki Aldama ya lissafa ya ga cewa idan ya faɗa da su, tabbas zai yi asarar rayuka da dama, kuma daularsa ta Wilberforce za ta iya raunata har ma wani ya iya shigowa ta baya ya kawo masa hari, hari irin na bazata. A wannan lokaci yadda tarihi suka nuna, Sarki Aldama ya yi amfani da waɗancan ƙabilu wanda suke kusa da ruwan Maliya, ƙabilun da suke gaban teku, ya kuma kira su domin dai su yaƙi waɗannan ƙabilu na Kilzanki da Shishiri da Nara. A wancan lokaci an yi ƙazamin yaƙi kuma daular Wilberforce ba ta ma shiga ciki ba. Ba komai ne ya janyo wannan yaƙi ba illa haɗama ta dukkanin ƙabilun guda biyu. Waɗannan manyan ƙabilu da suke zaune da ƙabilar Wilberforce a har kullum suna gani don me zai sa a ce Wilberforce su ne a sama. Bayan shekaru 100, 200 dole za a samu wasu daga cikinsu wanda suke ganin wuyansu ya isa yanka. Su kuma daulolin da suke can bayan teku kusa da ruwan Maliya a har kullum suna ganin don me za a ce su ne suke rayuwa a wancan ƙasa wadda ba ta noma. Kaɗai abincinsu abinci ne da suke kamawa daga cikin ruwa. Ƙasarsu ta riga gishiri ya mata yawa ba don komai ba saboda ruwan Maliya da yake kusa da su. Saboda haka dai duk da girmansu da ƙarfinsu ba sa iya noma. Akwai kuma ma'adanai da dama, musamman ma'adanai irin su mangwaron nagirinki da sauran irin irit wanda dole sai an noma su ake samun su. Idan da a ce kaɗai abinci ne, waɗancan manyan ƙabilu da suke kusa da Maliya za su iya haƙura. To amma dai kasancewar ba za su iya haƙuri da rashin irit ba, ba kuma za su iya haƙuri da rashin mangwaron nagirinki da sauran itace na nagirinki ba. Dole a har kullum suna ganin cewa fa ba fa a yi musu adalci ba. Sarki Aldama ya yi amfani da wannan haɗama da son zuciya ta ɗan adam. Ya janyo wancan ƙabilu ya kuma ba su dama su yi faɗa a kan ƙasarsa. Idan dai har suka yi nasara a kan wannan ƙabilu da suke nema su yi jayayya da ikonsa, shi kuma zai bar musu dukkanin ƙasashen da a da wannan ƙabilu suke mulka. Saboda haka dai bayan doguwar tattaunawa a wancan zamani, tarihi ya nuna cewa Sarki Aldama ya samu nasarar haɗa wancan ƙabilu da suke kusa da Maliya faɗa da waɗannan ƙabilu. Hasali ma wannan tarihi tarihi ne wanda kusan ake koya shi a dukkanin makarantu. Za ka iya cewa wancan abu da ya faru yana daga dalilan da suka sa har yanzu waɗannan ƙabilu, duk da yake cewa suna da ƙarfi, ba su ƙara gangancin cewa za su tari ƙabilar Wilberforce ba. Domin da a kowane lokaci ƙabilar ta Wilberforce take so za ta iya hawa kan teku ta tura mutane su je su gayyato mata waɗancan ƙabilu da suke ruwan Maliya ta kuma yi kyautar ƙasashen da wannan ƙabilu suke kai. A daidai wannan lokaci saƙo ne ya zo har zuwa fadar Yarima Ahmad cewa fa jirage, manya-manyan jirage guda biyu sun ƙaraso gaɓar wannan gari nasa. Za ka iya cewa garinsa ɗaya ne kaɗai daga cikin garuruwa wanda suka iyaka da wannan ruwa na teku. Kafin ya fito daga gida Sai da mahaifinsa Sarki Eriyon ya jaddada masa cewa ya kiyaye da wannan ruwa na teku, ya kuma kiyaye da dukkanin wanda za su hawo su shigo masa ta wannan ruwa. Ba don komai ba, ba ma don tsoron wancan ƙabilu ba, saboda dai mahaifin nasa yana gaya masa har yanzu babu ilimi akan abin da wancan ruwa na Maliya wanda yake bayan wancan ƙabilu ya ƙunsa. Babu kuma wanda ya san wani sharri da zai iya tasowa daga shi. Yarima Ahmad ɗin bai san me yasa mahaifin nasa ya masa wannan kashedi ba, domin dai dukkanin tsawon wannan shekaru ba a taɓa samun wani sharri ya taso daga wancan ruwa na Maliya ba. Duk da haka dai ya amince, to amma kuma za ka iya cewa bai ma ƙara tunawa da zancen ba sai yanzu da aka zo masa da labarin cewa wancan jirage manya-manya guda biyu sun taso daga wancan dauloli sun kuma zo masa bakin kan iyaka. Ahmad ya kalli Nusi kafin dai ya tashi ya goge bakinsa ya kuma canza kaya. Kuyanga ko kaɗan ba ta yi tunanin da ita za a je ba, amma magana ta gaba da ta fito daga bakin Ahmad ta ba ta mamaki. Ki tashi ki shiga, ki je ki shirya. Tuni na yi wa alƙali umarni da a baki dukkanin wata kulawa da za a ba wa sarauniya. Ki sa kaya na musamman, kaya na alfarma, da ni da ke za mu je mu taryi wannan baƙi namu. Shi kansa Ahmad bai san me zai tarya ba, saboda haka dai yana cikin tunani. Za ka iya cewa ko kaɗan a wannan hali bai damu da mamakin da yake kan fuskar wannan mace mai suna Nusi ba. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bis.